Assalamu alaikum masu dakon mu a karatun wannan littafi da muke muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Barkanmu da sake saduwa da ku. Yau kamar yadda muka alkawarta za mu tashi a kashi na 62. Tana tsaye a kan baranda, yara suna ta wasan su, musamman Hanan wadda ba ta da wani ciwo sai kaiwa da kawowa take yi tana neman fashewa da kuka. Ta taɓa wayarta ta kalli lokaci ta ga ƙarfe 2 saura minti 5. Ta sake danna masa kira, yana ɗagawa kafin ta yi magana ya ce, "Ga ni nan na kusa ƙarasowa gidan." Ya katse wayar ya ajiye. Sai da ta goge ƙwallon saboda takaici. Tana ɗaga kai sama ta hango tagar gidan maƙota. Da mutunci suke yi ma da ko a maƙota ai za a riƙe mata su. Sai dai ita tunda ta zo unguwar bata kula kaf matan layin ba, a cewarta dukkan su ƙawayen Rabi ne. Don haka babu gidan da take shiga. Tana nan tsaye ta ji tsayuwar motar shi. Kafin wani lokaci ya turo gate ɗin ya shigo riƙe da makullin mota. Nan da nan ta nufi wajen shi ya ce, "Ina momin?" "Tana ciki," ta faɗa ta nuna wajenta. Ya ƙarasa ya sa makullin shi ya buɗe ƙofar ya shiga. Tun daga nan bakin ƙofa yake ƙwala mata kira. "Rabi, Rabi!" A kicin take tana aiki. Ta ajiye aikin da ta jiyo kiran shi ta fito daga kicin ɗin ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce, "Sannu da zuwa." Bai amsa ta ba ya ci gaba. "Wane irin wulaƙanci ne? Na ce ta baki yara ta tafi makaranta, za ki ce ba ke na ce ta bawa ba." Ya juya ya dubi Sauda da take bayan shi tana ta wata rawar jiki. Ya ce, "Zo ki bata su mu je na kai ki." Ta nufo Momi da sauri yayin da Momin ta rungume hannayenta ta ce, "Ai na ce ba zan riƙe su ba. Ta tafi da su ko kai ka zauna ka riƙe mata su." Kafin ta ƙarasa wajen Rabin ta dakata, tuni hawaye sun wanke mata fuska saboda agogon bangon da yake saman ƙofar kicin ɗin ya nuna mata ƙarfe 2:15. Ya dubi Momi a fusace yana nuna ta da yatsa ya ce, "To wallahi baki isa ba Rabi, ko ki riƙe su ko ki zo ki bar min gidana, don su gidan ubansu ne, babu yanda za a yi da su." Gabanta ya yi matuƙar faɗuwa saboda bata taɓa tsammanin zai iya furta mata kalami mai kama da wannan ba. Nan da nan idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Ana haka Auta da Khalifa suka yi sallama suka shigo suna kallon iyayen nasu. A hankali suka wuce kusa da Momi. Khalifa ya kamo hannunta ya riƙe, da ƙyar ta maƙale ƙwallar da ke idonta ta ce, "Duk abin da ka ce zan iya yi maka, amma ba zan riƙe mata yara ba. Yaro yana cikinta ma na bi shi na kashe, balle an haɗa min biyu masu rai, ba zan iya ba, ta je da su kawai." "To kuwa wallahi sai dai ki bar gidan nan. Don rashin imani awa 2 kawai ki riƙe mata yaran kin kasa saboda tsabar ƙyashi." Maganganun shi sun yi matuƙar yi mata ciwo kuma sun tunzura zuciyarta. Ƙwallar da take maƙalewa sai da ta faɗo. Ta yi sauri ta fizge hannunta da yake cikin hannun Auta ta share. Ya nuna Sauda ya ce, "Ki ba ta su mu tafi." Jikinta na rawa ta ƙara matsawa ta nufi Momi cikin hanzari. Ta ɗaga mata hannu ta ce, "Ba zan karɓa ba, ki je da su kawai. Sai dai ki zo ki fice min daga gidana Rabi, don ba zai yiwu na zauna da ke kina ƙyamar 'ya'yana ba." Ta sake share ƙwallon da take idonta. Ta daina fitowa ta kawar da kanta daga kallon Auta wanda ya dawo gabanta yana mata alamar ya karɓe su. "Ki zo ki fice min daga gida na ce yanzun nan," ya sake faɗa a fusace. Sauda da ta koma bayan shi ta tsaya ta ɗan ja rigar shi ya juyo ya dube ta a fusace. Ta ma rasa me za ta ce masa. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, "Na makara, ka zo mu tafi kawai." Ya juya ya dubi Momi. "Baki ji me na ce miki ba ne?" Ta sa hannu ta share ƙwalla ta fizge hannunta daga hannun Khalifa. Ta ratsa su ta wuce ta shige ɗakinta. Da baki ɗaya tunanin shi ya tsaya. Bai taɓa tunanin Rabi za ta iya barin gidansa ba ko me za a yi mata. Kafin ya gama wannan tunanin ta fito sanye da hijabinta da jakarta a hannunta. Ta ratsa su ta wuce ta fita. Tuni Auta da Khalifa suka sa kuka. Auta ya nufo ta da gudu yana, "Momi, Momi." Abba ya daka masa tsawa ya dakatar da shi. "Koma ciki."
Binta kawai ya yi da kallo har ta fice daga falon, idon shi har rufewa yake saboda kaɗuwa da takaici. Sauda ce ta yi sauri ta dubi agogon bangon ta ga ƙarfe 2:30, ta taɓo shi ta ce, "Ni dai na makara, an riga ma an shiga." Ya wuce ya nufi ƙofa yana faɗin, "Kwaso mu je." Nan da nan ta kamo hannun Hanan, dama shi Baffa yana hannunta. Kafin su fito tsakar gidan tuni Momi ta fice. Ko da suka fito bakin gate inda mota take ma yana ta waige ko zai hango inda ta yi, amma bai hango ta ba. Sauda ta zuba yaran a bayan mota ya fizgi motar suka kama hanya. Duk yanda suka kai ga sauri sai da suka sami cunkoson motoci a hanya. Don haka kafin su kai BUK New Site ƙarfe 3 ta riga ta yi. Suna shiga ta nuna mishi inda ake jarabawa, ya kai ta har bakin ƙofa ya ce, "Ki bar su a nan, ki je ki yi ki fito mu tafi." Kafin ta ba shi amsa ta hango mutum biyu 'yan ajinsu sun fito daga ɗakin jarabawar da takarda a hannunsu. Nan da nan hawayen ya wanke mata fuska ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan ma ai tunda wasu suka fito ba za a bar ni na yi ba. Absent kawai za a samu." Ya yi tsaki ya ce, "Ki je dai ki gani, kin tsaya kina wani koke-koke, ba za su ma saurare ni ba." Ya sake yin tsaki ya fice daga motar ya nufi ɗakin jarabawa. Jimawa kaɗan ya fito ya tashi motar tana faɗin, "Sun ce kin makara, sai dai ki sake course ɗin next year." Wani malulu ne ya tokare mata maƙogwaro saboda takaici. Three credit course ya zamar mata kaya. Gashi sauran ma da ta yi jarabawar ba wai tana da tabbas ba ne, amma wannan wani irin abu ne? Da ma ta san yadda yake wa wannan karatun nata ɗiban albarka sai ya janyo mata. Sai da suka kusa isa gida sannan ta da su Nawwara. Don haka ta gaya masa ya tsaya a makarantar ya ɗauko su, sannan suka wuce gidan tana share ƙwalla. Ta kwashe yaranta ta fito daga motar, shi kuma ya juya kan motar shi ya koma kasuwa. Rasa jarabawar da Sauda ta yi bai dame shi ba kamar yadda tafiyar Rabi ta dame shi. Sai yanzu ne ma ya tabbatar bai san Rabi ba, don kafin yanzu ko a mafarki ya zata idan ya kore ta haƙuri za ta fara bashi don ya barta ta zauna, ko ba don shi ba ko don yaranta. Amma babu komai, ya san ba za ta wuce wajen Shafa ba sai zuwa jibi idan ba su kirawo shi ba shi sai ya je a yi ta ta ƙare. Ya san idan aka mayar da magana a gaban Shafan ma za su yi mata magana ta bari a zauna lafiya. Ko Shafa ba ta ce komai ba, ya san yayanta Munzali zai sa baki don shi ma matansa biyu. Haka har ya isa kasuwa. Su Abban suna fita daga gidan Auta da Khalifa suka runtumo da gudu ko za su hango ta, amma babu ita babu alamarta. A ruɗe suka koma cikin gida, gashi kuma dukkansu ba su da waya. Don haka suka zauna suka yi jugum-jugum. Daga baya dabara ta faɗo wa Auta, suka sake fitowa suka duba ba su ga Malam Bala ba. Da alama ya tafi wani wajen, da sai su ari wayar shi su kirawo Madu ko Ahmad. Haka suka sake komawa ɗakin suna fargaba. Auta kuma yana ta share hawaye. Momi tana fitowa daga gidan ta nufi titi don ta hau tasi ta tafi gidan yaya. Tana tafiya zuciyarta tana yi mata ƙuna, bakinta har ɗaci yake saboda takaici. Tana cikin tafiya ta juyo ta kalli gidan, hawaye suka ƙara wanke mata fuska. Addu'a kawai take yi kada ta ga wanda ta sani ya tsayar da ita. Gabaki ɗaya duk wani ragowar so da take wa Abban Khalifa ya zube yau. Wannan shine karo na ƙarshe da zai yi mata wulaƙanci. Ta tuno wani lokaci bayan ta haifi Madu da suka sami saɓani akan tana son ya ɗaukar mata mai aiki, ya sa ta a gaba da faɗa. Yana gamawa kuma ya fice ya barta. Gaba ɗaya zuciyarta ta yi ƙunci saboda a lokacin yaran su uku ne, a tsaye take wuni. In ta kwanta da daddare kuma haka za ta dinga yi tana tashi ta sa su fitsari su sha ruwa ko ta gyara musu kwanciya. Sannan kuma ga buƙatarsa shi ma. Don haka bacci baya isarta. Haka za ta wuni ta kwana da ciwon kai. Don haka yana fita ita ma ta shirya yaran suka nufi gida. Sai da suka je baffanta ya sa ta a gaba da nasiha. Inna tana taya shi sannan ta samu nutsuwa. Inna ta karɓar mata yaran ta ce ta kwanta a ɗakinta ta yi bacci. Baffanta kuma ya kirawo Abban ya ce masa in ya tashi kasuwa ya biyo ya tafi da ita.
A kan hanyarsu ta komawa ne ya dube ta ya ce, "Kash, masu sauraronmu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a karo na gaba a wannan littafi da muke karanta muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ka fara sauraron wannan labari, to a danna mana ƙararrawa.